Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotanni.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu da kasance da wani sabon shirin namu dai a cikin labaran namu na dare. Fatan kowane lafiya. Masu saurare, a cikin shirin namu na yau da farko za ku ji cewa rikici yana ƙoƙarin ɓarkewa tsakanin sojojin ƙasar Najeriya da kuma sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar bayan zafafan kalaman shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Brigadier Abdurrahman Tchiani da ya fito yi wa Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba game da sha'anin 'yan ta'adda. Da masu saurare ai a ta wani dai masu saurare, tabbas a daidai ta wani ɓangaren dai Brigadier Abdurrahman Tchiani fa ya gaskiya, domin tabbas masu saurare da alamu lalle ilalla akwai wato dai faɗin bakin manya-manya daga cikin 'yan Najeriya kan wannan harkar nan ta tsaro da kuma ta'addanci a Najeriya. Masu saurare, wannan shi ya sa muke so da ku gyara zama tare kuma da biyo mana ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda ta kasance. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko na shirin wannan tashar barka da ku yi subscribing tare da mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. To ga dai ci gaban rahoton nan. Masu saurare, kun sani cewa a kwanakin bayan da suka gabata shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar dai Brigadier Abdurrahman Tchiani ya fito fili ya yi zafafan kalamai ga Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba, shugaban ƙasar ta Najeriya, yayin da masu saurare fito fili ringa bayyana wa al'umma cewa lallai masu saurare akwai haɗin bakin manya-manyan shugabanni game da wannan al'amari na wato dai ta'addanci a Najeriya, musamman ma sha'anin tsaro a yankin nan na Zamfara Sabon Birni. Da mutum masu saurare, a cikin kalaman nashi yana bayyana cewa lallai ana so wato dai fa a wato dai ƙara kafa wato dai sansanin 'yan bindiga a Najeriya a jihar nan ta Zamfara, kuma tabbas fa akwai wato dai sanin wato dai manya-manyan shugabannin ƙasar ta Najeriya. Domin tabbas masu saurare, in ba haka ba to ta aka yi a Najeriya kwanakin baya aka samu wato dai ɓullowar wato dai sabuwar wannan dai wato dai ƙungiyar nan ta 'yan ta'adda wadda ake kiranta da Lakurawa. Tabbas masu saurare, in ba ku manta ba, a halin yanzu dai shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore da masu saurare suna da wato dai suna da muguwar alaƙa da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Brigadier Abdurrahman Tchiani da ma kuma wato dai fa shugaban ƙasar nan ta Burkina Faso, wato dai shugaban ƙasar nan ta Burkina Faso wato dai Assimi Goita. Domin tabbas masu saurare, hakan ne ma ya jawo wasu suka fice daga ƙungiyar ECOWAS CEDEAO bayan da suka gano tabbas masu saurare a cikin wannan ƙungiya akwai tarin wato dai mugaye tare kuma da tarin masada da kuma dai wato dai tarin wasu masu amfani a cikinta, yayin da masu saurare suka ba suka je suka buɗe sabon ƙungiyar su ta AES Sahel, Nijar, Mali, Burkina Faso. Yayin da masu saurare a wani gefe kuma ƙungiyar ECOWAS CEDEAO ta yi ta iya iyawarta ganin cewa lallai ilalla sai sun dawo wato dai ƙungiyar nan ta ECOWAS CEDEAO, amma masu saurare ƙungiyar AES Sahel fir ta fire ta ƙi dawowa. Shin masu saurare ƙungiyar ECOWAS, masu saurare ƙungiyar AES Sahel ta yi daidai ko dai masu saurare ba ta yi daidai ba? Tabbas masu saurare, in ba ku manta ba dai a halin yanzu dai ƙungiyar ECOWAS CEDEAO ba a halin yanzu tsakaninsu da Nijar, Mali, Burkina Faso masu saurare babu wata alaƙa face kawai dai wato dai abin da ya ragu ɗan kaɗan. To amma masu saurare, amma dai duk da hakan tabbas Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, har yanzu yana nan da son Najeriya a cikin ransa, da masu saurare da cewa tabbas a halin yanzu akwai wasu kalar abubuwa da suke faruwa tsakanin su da 'yan Najeriya, amma ta masu saurare duk da hakan dai ba su daina wannan al'amari ba. Wato ga masu saurare, yayin da a masu saurare a halin yanzu a koda yaushe da sanda ya ga abin da zai wato dai fa da zai iya wato dai kawo wa Najeriya matsala, tabbas masu saurare yana iya iyawarsa ganin cewa lallai ilalla abin nan ya tsaya iya jamhuriyar Nijar an yi maganin shi bai shigo Najeriya ba. Amma ta masu saurare Bola, amma ta masu saurare Bola wato dai Ahmad Tinubu ko kaɗan baya ganin wannan abu da yake faruwa. Masu saurare, to Allah ya sa mu dace, mu huta lafiya. Sun mami mu huta lafiya.